Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannan ku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 21. Bayan Zayyad ya fito daga school, kai tsaye gidan Abba ya nufa. Zaune ya same su shi da Ummi a falo, sai Usman da ke gefe yana buga game a waya. Cikin girmamawa ya gaida su, duban shi Daddy ya cikin tuhuma ya ce, "Wai kai Zayyad, me ke damun ka ne kake ta rama kuma duk ka zama wani marar kuzari haka? Ko dai Shukura tana ma ba daidai ba ne?" Dan murmushi Zayyad ya ce, "A'a Abba, lafiya lau muke zaune, duk abin da nake so shi Shukura take min. Babu wata matsala, karatu ne kawai ya yi min zafi. Kun ga ya zo ƙarshe, dama idan abu ya zo ƙarshe ya fi wahala." Jinjina kai Abba ya ba dan ya yarda ba, bayan ya gaida su ya miƙe ya musu sallama ya fita. Bayan ya fita Usman ya dubi Abba ya ce, "Abba, Allah ya zai ya ƙi gayan gaskiya ne kawai. Amma duk lokacin da na je gidan shi da kanshi nake ganin yana yin abinci kuma ko magana ba ta mai. Amma matar ya Ibrahim sosai take kula da shi." Tashi Abba ya cikin fusata ya dubi Ummi ya ce, "Lallai ashe ni Shukura za ta yi wa haka? Ta watsa min ƙasa a cikin idanuwa, lallai za ta ga ɓacin raina." Daga haka ya kira wayar Shukura bugu uku, bugu biyu ta ɗaga. Tana ɗaga cikin fushi Abba ya ce, "Kin kyauta. Yaushe yanzu gana ba Allah azaba kike yi ko Shukura? Na yi zaton za ki min biyayya, ashe ba haka ba ne, ke ma za ki abin da Iftihar ta yi maki nan. To wallahi daga yau idan baki sake kin yi wa mijinki biyayya ba, ban yafe miki ba. Duk abin da kika san haƙƙin shi ne, to daga yau ki sauke miki shi. Idan kuwa ba haka ba, to wallahi zan yi mugun saɓa miki. Shi yasa yake tara ma a duk lokacin da na tambaye shi sai ya ce min babu komai. Ba dan yau Usman ya sanar da ni ba da shi kenan hakan zai ta zama cikin ƙunar zuciya. To wallahi ki shiga cikin hankalinki da ni." Daga haka ya kashe kiran ya bar falon. A ɓangaren Shukura kuwa zama ta yi cikin damuwa, babu jimawa da zamanta Zaid ya shigo. Saurin tashi ta nufe shi za ta amshi bag ɗin hannun shi, ya yi saurin janye ta ya wuce ya bar ta tsaye. Tsayin lokaci sannan ta bi bayan shi cikin bedroom ɗin nashi ta shiga. Zaune ta kai shi saman sofa ya rufe idanuwan shi. Da gani cikin tunani yake, cikin ƙasa da murya ta ce, "Sannu da dawowa yaya, ya school ɗin?" Shiru. "Sannu da dawowa, yaya school ɗin?" Shiru yayi bai ce komai ba. Sake magana ta "Kana buƙatar wani abu ne?" Nan ma shiru yayi, sai ma miƙiya da yayi zai bar bedroom ɗin. Shan gaban shi ta yi sosai, ya dube ta amma bai ce komai ba. Cikin raunin murya ta ce, "Me kake so na dafa maka?" Komawa ya zauna sannan ya ce, "Ba na buƙatar komai daga gare ki, saboda ina gudun kar ki saka min guba na ci na mutu, ki huta da auren ƙaddara ta. Uhuti, ki yi haƙuri, na kusa yin aure nan kusa, da zarar na zan sanar da su Abba cewa su yi haƙuri zan sake ki. Idan ya so ki aure wanda kike so, wanda ya fi ni shekaru, wanda za ki iya saukewa haƙƙin aure." Daga haka zai ce miƙe ya shiga toilet. Wani irin juwa Anti Shukura ta ji ta ɗibe ta, zama ta yi bakin bed ɗin, cikin zuciyarta ta ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne?" Tsayin lokaci sannan zai ya fito ɗaure da tawul, duban ta ya cikin mamaki ya ce, "Please ki ɗan je falo zan shafa mai, bai kuma kamata ki ga tsiraicin ƙaninki ba, kin ji antina?" Sauran sake duban shi ta yi cikin sanyin jiki ta fita kicin ta shiga ta haɗa mai abinci. Tsayin lokaci sannan zai ya fito yana waya. Sosai hankalin Shukura ya tashi kan wayar da Zayyad yake yi kamar haka. "Haba ma baby na, da gaske nake yi, nan kusa za mu yi aure." "A'a, ƙarya ne, bani da mata, ke kaɗai ce, daga ke babu wata." "Eh, zan zo zuwa anjima." "Ok, sai na zo." Daga haka ya kashe wayar. Daidai lokacin Anti Shukura ta ƙaraso gurin shi, cikin raunin murya ta ce, "Haba Zayyad, a gabana kake waya da mace har ma kake sanar da ita baka da mata? To wallahi idan har ina cikin gidan nan babu wadda ta isa ta shigo cikin gidan nan da sunan matarka, hakan ba zai yiwu ba."
Tashi tsaye Zayyat ya saki murmushi ya ce, "Haba Anti Shukura, idan kina cikin gidan kika ce, idan kuma kika yi waje fa, kin ga ai kenan, kamar yadda kika ce ba za ki iya zaman aure da ƙaninki ba. To ni ma ba zan iya zaman aure da antina ba." Daga haka ya fita ya bar gidan gaba ɗaya. Komawa Shukura ta yi ta zauna cikin takaici. Ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Tsayin lokaci tana zaune a gurin sannan ta miƙe. Komawa ta yi cikin bedroom ɗinta ta yi ta saƙa wancan ta kwance wancan. Tunda Zayyad ya fita bai dawo ba sai wajajen 10 na dare sannan ya shigo. Yana shiga ya rufe ƙofar fat ɗin sannan ya nufi cikin sauri. Shukura ta miƙe ta share duban shi ta yi ta ce, "Haba Zayyat, dubi agogo, saboda Allah sai yanzu kake dawowa? Tun ɗazu dinner take jiran ka, ga yunwa ina ji amma na kasa ci saboda ina jiran ka, ka dawo mu ci, shine sai yanzu." Duban ta yi sosai cikin mamaki ya ce, "Ni kika yi wa dinner, anti?" "Ina, ba dai ni ba, ko dai dan ni kika yi to fa ba zan ci ba saboda ban san da hakan ba. Na riga na ci abinci na inda na saba ci, saboda haka daga yau kar ki sake yin abinci da ni." Daga haka ya bi ta gefen ta zai wuce, cikin sauri ta riƙe hannun shi, cikin tsaurin murya ta ce, "Haba Zayyat, don Allah mu je ka ci, idan kuma ba ka ci ba to ni ma ba zan ci ba." Dan murmushi ya ce, "Na ce ba zan ci ba, ke kuma idan baki ci ba matsalar ki ce tunda na sauke miki haƙƙinki." Fisge hannun shi ya zai bar gurin, sake kama hannun nashi ta yi ta ce, "Haka ne, amma ai baka gama sauke min duka haƙƙin nawa ba." Cikin mamaki ya sake duban ta ya ce, "Haƙƙi kuma? To sanar da ni wanne ne ban sauke ba, kin san shi sha'anin yaro ba komai na sani ba cikin sha'anin aure." Kasa yin magana Shukura ta yi, murmushi zai ya bar falon ya nufi bedroom ɗin shi. Yana shiga nufi bedroom, toilet ya shiga ya wanka ya shirya bacci ya kwanta. A ɓangaren Shukura kuwa, bayan ta gama shirin bacci ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi, kaiwa da komowa ta shiga yi cikin bedroom ɗin. Tsayin lokaci sannan ta runtse ido ta fita bedroom ɗin Zayyat ta nufa. Bakin ƙofa ta tsaya tsayin lokaci sannan ta shiga. A hankali Zayyat ya buɗe idanun shi. Ganin Shukura ya sa shi yin mamaki sosai, sake rufe idanun shi ya kamar bai ji shigowar ta ba. Ƙarasuwa ta yi bakin bed ɗin ta zauna tsayin lokaci sannan cikin ƙasar murya ta ce, "Zayyat, ina so mu yi magana da kai." Shiru ya yi kamar bai ji ta ba. Sake yin magana ta nan ma shiru. Juya ta yi ta ɗan taɓa shi. Buɗe idanun shi ya ja tsaki ya ce, "Lafiya kika shigo min bedroom a irin wannan lokacin?" Sassauta murya ta ce, "Magana nake so na yi. Mu yi. Ɗazu ka ce min wani haƙƙi ne ya rage baka sauke min ba, shine na zo na sanar da kai." Tashi zaune Zaid ya ce, "Ina sauraron ki." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Bai kamata mu raba wajen kwanciya ba saboda akwai wani haƙƙi da ya kamata mu sauke juna a wajen kwanciya. Kuma Zayyad, ka fa san matsalata kuma ka san abin da doctor ya ce. Shi yasa na yanke shawarar ci gaba da kwana cikin bedroom ɗinka." Ta ƙara shi faɗan hakan cikin raunin murya. Sosai Zayyad ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Haba Anti Shukura, yanzu baki ji kunyar yi ma ƙaninki wannan maganar ba?" "Lallai, amma na yi mamakin hakan. To amma duk da haka zan baki amsa. Na ga ke ce kika ce kar na sake zuwa bedroom ɗinki, sannan ni yaro ne, ba za ki iya sauke haƙƙoƙina ba. Sannan sanin cewa kina da matsala shi yasa nan kusa zan sawwaƙe miki ki auri mijin da kike so wanda zai iya miki maganin matsalar ki. Ni ma ba zan iya aiwatar da komai a kanki ba saboda ina matuƙar jin kunyar antina." Yana gama faɗan hakan ya juya ya kwanta. Sosai maganganun Zayyad suka sa Anti Shukura kasa cewa komai zuwa can sannan ta ce, "Shikenan. Ba zan hana ka yanke duk abin da kake so ba, amma ka sani daga yau a nan zan dinga kwana." Tana faɗan hakan ta juya ta kwanta kusa da shi. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Hakan ba haramun ba ne tunda matsayin mata kike a guna, amma baki ji kunyar kwanciya a bed ɗaya da ƙaninki ba?" Shiru Anti Shukura ta yi don bata san mai za ta ce mishi ba. Tun daga wannan lokacin Anti Shukura ta koma kwana cikin bedroom ɗin Zayyad, amma ko sau ɗaya bai ko taɓa sa hannun shi akan jikinta ba. Taka tana jin nauyin tunkara shi da wannan buƙatun. Egypt. Yau ake yin gagarumin biki cikin masarautar Sarki Z, wato bikin Anti Sumayya da Anti Bahijja. Sosai aka tara manyan baƙi ciki har da su Maher. Karo na farko da ya zo Egypt tun bayan tafiyar shi. Sosai aka shirya musu tarba kamar don su ake wannan babban bikin. Mama kuwa kamar ta ɓace ta ganta a airport wajen tarbar su Mahir.
Dole aka je da ita airport saboda ta ce ba za ta iya jira sai sun zo ba. Tun kwanaki 2 kafin wannan ranar aka so su zo, amma saboda suna da exam shi yasa sai yau. Ranar biki ɗimbin jama'a ne suka je tarbar su, jirgi yana sauka kowa ya zuba ido yana jiran ganin Mahir da Ibtihal. Su ne farkon saukowa, Mahir yana rungume da Ibtihal suna saukowa a hankali saboda yadda cikinta nata ya girma kamar 5 months. Kamar ba ɗan 5 months ba. Zaro ido mama ta yi saurin nufarsu ta yi farin ciki cikin farin ciki ta rungume Ibtihal tana mata sannu, sannan ta dubi Mahir ta ce, "Saraki, yau kai ne cikin ƙasar Egypt bayan wasu shekaru, na yi kewarka sosai Saraki. Sannan ina matuƙar farin cikin shigowarka Egypt ba tare da wannan mugun ciwon ba. Allah muna godiya a gare ka, Allah ka tashi kafaɗan Alhaji shi ma ya ga wannan farin cikin da na sanar da shi, ka yi aure har ma mun samu ƙaruwa." Har kuka ya sabida farin ciki. Ga kafin ta sake yin magana Hajiya Himla cikin kufula ta ce, "Wai mama su Saraki kawai kika gani?" Dubanta mama ta yi ta ce, "Ayya Himla, ai ba zan ganki ba ne, ke fa iya wata 3 kawai kika yi ba kya nan. Amma Saraki shekaru ya yi, sannan ita kuma matar shi ban ko taɓa ganin ta ba. Gashi dama ina matuƙar son ganin ta saboda sillar ta mun samu nasarori da yawa." Sosai Hajiya Himla ta ji haushin maganar mama, cikin zuciyarta ta ce, "Habawa, yadda ya zo ba zai koma ba, daga shi har ita, wannan dama ce na samu na kashe su cikin hidimar bikin nan, babu wani zargi a kaina saboda akwai mutane da yawa." Amma a fili sakin fuska ta yi ta ce, "Gaskiya ne mama na, dama zolayar ki na yi. Wai ni kam ina Abdul, wato ko ma ya zo tarbana ko?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Ai kin san halin rigima Abdul, tun safe yana cikin part ɗinki ya ƙi fitowa, ya ƙi fita. Dan idan kika gansa kiya sa shi ko wanka ya yi." Daga haka ta ja hannun Ibtihal suka nufi mota. Suna isa gida aka shiga bushe-bushe da kirari, sai da suka yi da gaske sannan suka samu wucewa cikin sabida yawan jama'a. Kai tsaye part ɗin Ammin Mahir ya nufa, yana shiga ya rungume mahaifiyar tashi sannan ya rungume Umma da ke gefenta. Duba Anti Kurra ya saki murmushi ya rungume ta sosai ya ce, "I miss you my big aunty. Kullum kina cikin raina, na yi missing hararki." Sakin ta ya koma wajen Anti Fahimat ya rungume ta sosai ya ce, "Wayyo Allah my sweet aunty, na yi kewarki sosai. Ina yunwar wannan daddaɗan abincin naki sosai fa. Sweet aunty." Sakin ta ita ma ya rungume Anti Sumayya ya ce, "Alhamdulillah my dear, ina mugun kewarki, na yi missing wannan zolayar taki. Yau ga ƙanin naki ya miki murmushin da kika daɗe kina so. Congratulations for Wendy my dear. Wendy my dear." Faɗaɗa murmushin shi yayi ya nufi wajen Anti Bahijja, sumbatar goshinta ya sannan ya mata runguma ta musamman sannan ya ce, "Dama na ce rayuwa za ta so da sauyi my little aunty. Yau gashi za ki tafi ki bar min Ammi, ni ma ki bar ni, duk da a yanzu kin saba cin abinci babu Saraki. Kin bar kukan yin nesa da ni, amma yau gashi na dawo cikin ƙasar Egypt cike da kewar cin abinci tare da my little aunty na. Sai kuma gashi ke za ki tafi. Ina roƙon ki da ki juyar da yin hakan wa ahina, ina matuƙar farin cikin wannan auren. Haƙiƙa Anti Bahijja bani da tamkarki duk cikin 'yan uwana. Ke ce idan kika ga ina yin kuka ke ma kike yi. Idan na kasa cin abinci ke ma kike kasa ci. Idan ban yi bacci ba ke ma ba kiya iyawa. Tabbas kin cancanci na sadaukar da komai da nake da shi a gare ki." Kuka Anti Bahijja ta saki, haka ma wasu daga cikin 'yan falon saboda kalamansa sun ratsa cikin zuciyoyinsu. Da ko Anti Kura cikin zuciyarta ta ce, "Lallai ashe duk irin kallon da nake yi wa Saraki yana sane da ni. Lallai ashe na gode wa Allah da ya sa Umma ta min katanga daga cutar da shi." Su ma sauran godiya suka yi wa Allah da ba su ɗauki shawara Anti Kura ba. Sabida a yau sun sake tabbatar da Saraki yana yi musu so mai tsanani kuma na tsakani da Allah. Haka aka ci gaba da hidima, Ibtihal kuwa tana gun mama ta cika ta da duk wani nau'in ciye-ciye. Misalin 5 o'clock an kusa zuwa ɗaukar amare, wani yaro cikin yaran baƙi 'yan biki ya shigo ya ce, "Wai an ce amarya Bahijja ta zo, wai za su gaisa da abokanan Zaffar." Jinjina ta ita ma Ami haka zuwa can sannan Ami ta ce, "Aboki kuma, amma tashi ki je, ƙila saƙo ne." Tashi Anti Bahijja ta yi ta fita cikin sanyin jiki. Mahir da ke kwance cikin bedroom ɗin Ami ya tashi zaune ya ce, "Aboki kuma?"
Na Akhi Zafar? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Saukowa ya daga bed ɗin ya fita ɓangaren saukar baƙi maza ya nufa. Amma ba sa can. Kiran wani hadimi ya tambaye shi ina ya ga Anty Bahijja ta yi. Nuna mishi hanyar fat ɗin Hajiya Himla ya ce, nan na ga sun bi ita da wani yaro. Jin hakan ya sa Mahir bin wajen da sauri. Ita kuwa Anty Bahijja cikin mamaki take bin yaron, ganin sun shiga fat sun nufi fat ɗin Hajiya Himla ya sa ta ji hankalinta ya kwanta. Tana shiga Abdul da ke bakin ƙofa a laɓe ya yi saurin janyo ta ta faɗa jikin shi. Wata irin muguwar harara ya yi ya ce, dama na yi alƙawarin ba za ki je gidan wancan banzan da budurcinki ba, ba dai kin ƙi ni ba. To yau zan amshi abin da kika daɗe kina yi wa wannan ranar tanadi. Daga haka ya ja ta da ƙarfi zuwa cikin bedroom. Daga haka ya ja ta da ƙarfi zuwa cikin bedroom ɗin shi, yana shiga da ita ya tura saman bed ya rufa mata baya. Cikin sauri daidai lokacin Mahir ya shigo cikin falon. Kuma a daidai lokacin Anty Bahijja ta saki ƙara, saurin shiga cikin bedroom ɗin Mahir ya yi. Abin da ya gani ya sa shi matuƙar hazuƙa. Cikin zafin rai ya shaƙa wuyan Abdul ta baya ya fito da shi falo. Wani irin mugun duka Mahir ya shiga kai masa da ɗaya hannun shi. Duk inda ya san zai mai illa nan yake bugu. Kafin wani lokaci tuni Abdul ya yi laushi, gashi dai shi ne babba. Amma abin mamaki ya kasa taɓuka komai akan Mahir. Daidai lokacin Hajiya Himla ta shigo, ganin Abdul cikin mawuyacin halin yasa ta sakin hula ɗin hannunta ta watse. Kafin ta yi magana cikin fusata Mahir ya ce, to masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.